Ƙidayan jama'a ya nuna mata na gab da kamo maza yawa a jihar Kebbi. Janar Ibrahim Babangida ne dai ya yanko ta daga jihar Sokoto. A ranar 27 ga watan Agustan 1997 ne aka raɗa mata sunan jihar Kebbi, sannan aka zaɓi birnin Kebbi ta zamo headquarter. Patrick Aziza shine gwamnan Kebbi na farko. Kawo yanzu Nasir Idris Kauran Gwandu shine gwamna na 11. Jihar Kebbi na da ƙananan hukumomi 21. Akwai ƙasaitattun masarautun Gwandu da Argungu da Yawuri da Zuru cikon na huɗu. Hausawa ne mafi yawan kabila kuma ana samun su ko'ina a cikin jihar. Dakarkari kuma sun fi yawa a Zuru, Danko Wasagu da Sakaba. Kambarawa kuma a Yawuri, Ngaski, Danko Wasagu da Sakaba. An fi samun Zabarmawa a Dandi, Argungu, Bagudu da kuma cikin birnin Kebbi. Gidan tarihi na Kanta a Argungu, Hubbaran Abdullahi Dan Fodiyo a Gwandu, sai farfajiyan Girmace da ke Zuru su ne wuraren buɗe ido mafi girma a jihar Kebbi. Duk da tana iyaka da jihar Zamfara, Sokoto da Niger, jihar Kebbi ba ta fama da rashin tsaro, kuma mutanen cikinta maza da mata na cikin mafiya son jama'a a arewacin Najeriya. Sai dai duk da ƙwarewa a harkar noma da iya kasuwanci, jihar Kebbi na 'yan gaba-gaba cikin mafiya talauci a Najeriya. Domin ɗaga darajanta ta iya janyo hankalin kuɗi ya biyo ta, Gwamna Nasiru Idris ya fara yi wa jihar wanka da kwalliya. Birnin Kebbi ta fara zama 'yar kwalisa. Nan ne tashar mota mafi girma a birnin Kebbi. 'Yan gari dai sun daɗe da sanin ƙazantarta da ɗaiɗaicewarta a baya. Wannan kuma watannin baya ne sadda muka kai ziyara a birnin Kebbi. Gashi Kauran Gwandu ya ɗauko zamanantar da harkar sufuri a Kebbi. Aka ce da aka kawo wani bakatsini nan zai tashi zuwa Saudiya, da shigarsa sai ya fara labbaik Allahumma labbaik, ya zaci doguwar tafiyan da aka sha Saudiya aka iso. Kafin Nasir Idris ya zama gwamnan Kebbi, hukumar alhazai ba ta da mota ko guda. A yanzu ga sabbin motocin jigilan alhazai baya ga ƙanana na aikin jami'ai a hukumar. Waje ne da ya karɓi yabo har daga hukumar alhazai ta ƙasa, tun daga wajen ajiyar motocin 'yan rakiya, ɗakunan kwanansu idan kwanan ta kama, ɓangaren maza daban da ɓangaren mata. Ɗaki bayan ɗaki komai a tsare har dai lokacin shiga mota zuwa airport. Komai hukumar ke nema, gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin Nasiru Kauran Gwandu ta samar har da ƙari. Waje ya zama waje, su Alhaji Faruku sai aikin wakilcin gwamna wajen inganta aikin haji a jihar Kebbi. A baya rashin wannan wajen ya sa alhazai ba sa tashi daga birnin Kebbi. Da Kauran Gwandu ya zo ya samar da wajen shan man jiragen sama. Birnin Kebbi dai na ta matsawa, ana ta glowing domin janyo hankalin masu zuba jari a arziki ko ina a faɗin jiha.